Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To yan uwa, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wannan fa'ida na wanda suke fama da matsalolin jinin al'ada. Rikicewan jinin al'ada ne, rashin zuwan jinin al'ada ne, ƙin ɗaukewan jinin al'ada ne, matsanancin ciwon mara lokacin jinin al'ada da duka sauran dai abubuwan da za a yi. Tunda ai akwai alamomin da in mace tana jinin al'ada tana iya jin su. Wata idan tana jinin al'ada za ta na jin ɓacin rai da fushi, haushin mutane za ta na ji, wannan most mata ma haka suke. Da kuma jikinta zai ɗan kukumbura haka, har fuskanta za ta ɗan kukumbura. Wata kuma ƙirjinta ne haka, ƙirjinta ne zai kumbura har ma tana ji yana ɗan mata zafi. Wata tana ciwon baya, wata tana ɗan jin amai, wata tana ciwon mara, amma ciwon bayan wasu daga ƙasa za su na jin ciwon baya. So akwai alamomi da yawa dai. Mata yanzu, mata da suke kallo na sun san na faɗi alamominsu, wata ta ji na faɗi nata, wata ban faɗi nata ba, to dai ga su nan dai. To in Allah ya yarda za ki magance wannan matsalan cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan matsalolin jinin al'ada, wanda suke fama da wannan za su nemi garin raihan. Idan suka samu nemi garin raihan wanda ake ce masa basil, sai a tafasa shi. Idan aka tafasa shi, sai ana shan rabin kofi da zuma da safe da yamma. In Allah ya yarda in dai kina sha, to za ki samu waraka. Rabin cokali za ki zuba a ruwan kofi ɗaya ki tafasa. Insha Allahu za ki samu waraka cikin sauƙi ba tare da kin sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo da muka yi ya burge ku, muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.